Ni ne mai suna Comrade Abel Joni Danka, wanda aka fi sani na da Danka.
Ɗanka, me ke tafe da kai?
Ina nan ne domin in yaba gwanina, shi Honorable Anthony Umaru, dan takara na PDP na Kaltungo ta Gabas.
Na'am, ya wane ne Anthony Umaru?
Anthony Umaru matashi ne dai wanda ya taso domin ya zo ya cire wa Kaltungo ta Gabar kitse a wuta. Shi ne mai neman kujera na House of Assembly na jihar Gombe ta Kaltungo Gabar.
To me yasa ka zaɓe shi a matsayin ɗan takaranka?
Ya zama min tilas in zaɓe shi domin mutum ne, matashi ne wanda yana da vision mai kyau kuma yana da hangen nesa sosai bisa ga irin ayyukan da ma yake yi a al'umma. Don ce Kaltungo ta Gabar ba mu taɓa samun dan takara ko kuma wanda ya taɓa hawan kujera na House of Assembly na jiha irin shi Honorable Anthony Umaru ba.
To Anthony Umaru ya zama ɗan majalisa ne ko kuma yanzu ne kake so ya fito takara domin ya zama ɗan majalisa?
A'a, bai zama dan majalisa ba, yanzu ne yana nema ya zama dan majalisa.
Akwai wasu ayyuka ko wasu tallafi ko wasu gudunmawa ne da kake ga ya bayar wanda kai kaga har ya kwanta ma a rai ka fito ka tallata shi?
Ai akwai su da yawa, amma dan ambata kaɗan domin suna da yawa gaskiya. Saura na sani, saura ban sani ba. So shi Honorable Anthony Umaru ya zama na mai bayarwa, mai ansa kiran jama'a al'umma, yana ba da gudumawa duk inda aka nemi gudumawa. In mun duba ma a cikin damunan da ya wuce an yi a ruwa ya shafi wani ɓangare a Wak, shi ya zama na farkon mutumin da ya je ya ba da tallafi wanda jama'a al'umma sun yi godiya sosai, domin tun da aka yi Kaltungo ta Gabar ba a taɓa yin member House of Assembly da ya kawo musu wannan irin gudunmawa ba, amma shi dan takara ne amma ya yi wannan. Bayan wannan kuma akwai a cikin Baule Central akwai wani borehole ɗin da ya ɓaci, al'umma suna fama da ruwa, ana samun ruwa da kyar. Shi ya ɗauki nauyi ya gyara wannan borehole ɗin, kuma al'umma suna amfana da wannan ruwa. Bayan nan kuma shi mai ansa kira ne, ko an kira shi taro na mene, baya cewa wannan taron babba, baya cewa wannan taron ƙaramin taro ne, yakan je da kansa ya kuma gabatar da abin da zai iya gabatarwa. Don tuna mun taɓa yin a competition na NAT Tula Union, a cikin gayyatattu shi ya zama shi kaɗai wanda ya ansa kira ya ba da gudunmawa. Akwai abubuwa da dama wanda ya yi, akwai empowerment ɗin da ya bayar a shi karan kansa wurin aikinsa, ya ɗauki yara da dama yanzu haka suna tare da shi. Mun ga wannan ya zama na matashi wanda zai iya cirewa Kaltungo ta Gabar kitse a wuta.
To ina saƙonka a ƙarshe ga al'ummar Kaltungo ta Gabas akan shi ɗan takarar naka?
A sakona ga al'umman Kaltungo ta Gabar shine mu ba shi dama, mu ba shi zarafi, mu gwada shi, domin na ba da gaskiya shi kaɗai ne zai iya fitar da mu, mu kuma ci romon demokaradiyya wanda ba mu taɓa ci a Kaltungo ta Gabar ba.